Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. A ranar 11 ga Janairun 1970, jagoran 'yan tawayen Biafra, Kanar Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu ya tsere daga yankin. Wannan guduwar da ya yi ita ce ta kawo ƙarshen yaƙin basasar Najeriya, wanda aka kwashe watanni 30 ana fafatawa. Saɓani tsakanin Ibo da sauran al'umman Najeriya shine tushen wannan yaƙi na Biafra. Amma Kanar Ojukwu shine ya zama kanwa uwar gami wurin tabbatar da yaƙin. Shi dai Ojukwu ɗa ne ga Chief Louis Ojukwu, wanda a zamanin mulkin mallaka shine ya fi kowa kuɗi a kudancin Najeriya. Samun kwatankwacinsa a arewa sai dai Alhaji Alhassan Ɗantata. Mahaifinsa ya kai shi Ingila karatu tun daga sakandire har zuwa jami'a, don haka ya zama mutum na farko a tarihin sojin Najeriya wanda yake da digiri. A watan Janairun 1966, lokacin da yake matsayin laftanar kanar kuma kwamandan rundunar sojin Najeriya da ke birnin Kano, wasu hafsoshi 'yan ƙabilar Ibo suka yi juyin mulki. Babu hannun Ojukwu a cikin juyin mulkin, don haka bayan da manyan hafsoshin soji suka ƙwace ragamar ƙasa, sai sabon shugaban mulkin soji, Janar Aguiyi Ironsi, ya naɗa shi gwamnan jihar Gabas. Wannan gwamnati ta Ironsi ba ta yi nisan kwana ba, saboda waɗanda suka yi juyin mulkin sun kashe jagororin jihohin Arewa da Yamma, amma ba su kashe 'yan ƙabilarsu ta Ibo ba. Don haka, da hafsoshin soji 'yan Arewa suka ga sabuwar gwamnati ta ƙi hukunta su, har ma ta ci gaba da fifita Ibo, sai suka gudanar da juyin mulkin ɗaukar fansa a watan Yulin 1966. Sakamakon haka ne aka naɗa Kanar Yakubu Gowon a matsayin shugaban mulkin sojin Najeriya na biyu, amma Ojukwu ya ƙi yi masa mubaya'a saboda ya raina shi kuma yana ganin ba shi ya kamata ya zama shugaban ƙasa ba. Aka yi rashin sa'a bayan juyin mulki an ci gaba da kisan Ibo, musamman a arewacin Najeriya. Don haka Ojukwu ya yi amfani da wannan damar ya umarci 'yan jiharsa su koma gida. A watan Janairun shekarar 1967, Ojukwu da Gowon tare da sauran gwamnonin mulkin sojin Najeriya suka tattauna a Ibori, suka cimma matsayar baiwa jihohi ƙarfi fiye da gwamnatin tarayya. Amma bayan da suka dawo gida, manyan ma'aikatan gwamnati suka shaida wa Gowon cewa ba za ta saɓu ba. Sakamakon wannan saɓanin, jihar Gabas ta fice daga Najeriya ranar 30 ga Mayun 1967 tare da sauya suna zuwa Jamhuriyar Biafra. A ranar 6 ga Yulin 1967 kuma, yaƙi ya ɓarke tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da yankin 'yan tawaye na Biafra. Wannan yaƙi da aka kwashe shekaru 2.5 ana gwabzawa ya haddasa mummunar asarar rayuka da dukiya mara misaltuwa. Aƙalla mutane miliyan 1 ne aka tabbatar da rasuwarsu, ko dai a fagen fama ko sanadiyar yunwa da cuce-cuce. Tun cikin Oktoban 1967 Najeriya ta ƙwato Enugu, babban birnin Biafra, zuwa Mayu 1968 Fatakwal cibiyar man fetur ta dawo hannun Najeriya. A watan Afrilun 1969 Umuahia, sabon babban birnin Biafra, shi ma ya shigo hannu. A rana irin ta yau kuma, wato 11 ga Janairun 1970, Ojukwu ya sanar da al'ummar Biafra cewa zai fice daga yankin domin neman hanyoyin zaman lafiya. A cewarsa, abokan gabarmu za su ga kamar mun karaya ne, kamar na gudu na bar jama'a ta ne, amma da yardar Allah nan ba da daɗewa ba zan dawo. Daga nan sai ya miƙa ragamar jagorancin tawayen ga Kanar Philip Effiong. Washe gari kuma Kanar Effiong ya sanar da kawo ƙarshen yaƙin. A ranar 13 ga Janairun 1970, Effiong ya yi saranda a hannun babban kwamandan rundunar 3 Marines Commando Division na rundunar sojin Najeriya, Kanar Olusegun Obasanjo. Bayan nan ne suka ɗunguma zuwa Legas, inda ranar 15 ga Janairun 1970, Janar Gowon ya yi wa al'ummar tsohuwar jihar Gabas maraba da dawowa cikin Najeriya. Shi kenan yaƙi ya ƙare. Shi kuma Ojukwu ya yi zaman gudun hijira a Kwadebuwa tsawon shekaru 13.
Sai a shekarar 1983 zamanin mulkin Shagari ya dawo Najeriya, har ya yi takarar sanata a jam'iyyar NPN, amma bai yi nasara ba. A jamhuriya ta huɗu kuma ya kafa jam'iyyar APGA, kuma ya tsaya takarar shugaban ƙasa, nan ma bai yi nasara ba. A ranar 26 ga Nuwambar 2011, Chief Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu ya koma ga mahaliccinsa bayan gajeruwar jinya a birnin London. A ranar 27 ga Fabrairun 2012, rundunar sojin Najeriya ta yi masa bankwanar mamaci a birnin tarayya Abuja. Sai a ranar 2 ga Maris 2012 aka binne shi a hubbaransa da ke garin Nnewi a jihar Anambra. A shekarar da ya rasu ne kuma wani Ibo mazaunin Ingila Nnamdi Kanu ya kafa ƙungiyar IPOB mai gwagwarmayar farfaɗo da ƙasar Biafra. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Amina Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.